Na zo wani gida mai cike da tashin hankali. Tun da nake ba a taba ganin tashin hankali irin wannan ba. Uwa ce da uba, Allah ya ba su ƴaƴaye. Ga su nan, kun ga ƴaƴayen waɗannan yaran guda biyar, duka nan ba sa gani. Waɗannan yaran guda biyar duka ba sa gani. Duka waɗannan yara da Allah ya bata ba sa gani. Yara ne guda biyar, ga su nan, har da wani ɗan ƙaramin baya gani shi ma. Dukan su nan makafi ne, ba sa gani. Wannan guda ɗayan shine kaɗai yake gani a cikin siya. Sunanka? Umar. Shi kaɗai yake gani. Shi kuma wannan kun gan shi kuma yana da matsala a kwalwar shi. Adamu, a Ibrahim ko? Ibrahim. Ibrahim. Shi kun gan shi yana da matsala a kwalwar shi. Saboda haka wannan guda ɗaya shine kaɗai Allah ya ba su lafiyayye wanda yake gani kuma yake ji. Amma wa'annan dukkan su nan ba sa gani. Wannan matso kuka yake, ya sunan shi ma?
Hamza.
Hamza. Hamza, kun ga shi Hamza baya gani. Sai wanne ne wannan?
Hassan.
Hassan. Shi ma Hassan baya gani. Sai wanne, ya sunan shi wannan?
Abubakar.
Abubakar shi ma baya gani. Ya sunanta ita ma wannan?
Subai Anana.
Subai Anana, Subai ita ma bata gani. Sai ƙaramin Adamu ko? Adamu. Kun ga shi nan, shi ma wannan shi ma baya gani. Dukkan su waɗannan iyalan ba sa gani. Ba taɓa shiga tashin hankali da damuwa da ta gani irin wannan ba a rayuwata. Allah ya jarabce ta wannan mahaifiya da yaranta gaba ɗaya ba sa gani, yara guda biyar ba sa gani, sannan guda ɗaya na da matsalar taɓin hankali. Dukansu makafi ba sa gani, sannan guda ɗaya na da matsalar taɓin ƙwaƙwalwa, guda ɗaya ne kaɗai a cikin 'ya'ya bakwai mai lafiya. Sannan ba su da inda za su zauna. Nan gidan da suke haya suke yi, kuma haya an tashe su. Yanzu mahaifin ya gaya mana a notice suke, an ba su sati da in ba su tashi ba, in ba su biya kuɗi ba, an tashe su. Wannan tashi hankali ban taɓa ganin irin shi ba tun da nake a duniya, tun da nake yawo harkar foundation, ban taɓa ganin yara masu irin wannan larurar ba. Nan ɗakin shine ɗakin da suke haya da wancan, yanzu a can suke kwana su yaran.
A can suke kwana.
Ga mahaifinsu ya bayani, ya bayani.
To, mun gode wa Allah. Allah ne ya jarabce mu da wannan al'amura. Babu yadda za mu yi, duk abin da Allah ya ɗora ma sai ka karɓa ka gode wa Allah. Mutum da waɗannan yaran gaba ɗaya ya ba sa gani. Ga wannan shine Ibrahim, yana taɓin hankali. To, ga kuma yanzu a halin da nake ciki, gidan da nake ciki, rana ɗaya an zo an tashe ni, an ce a cikin ranar nan sai na ba da kuɗi. To, ni kuma kuɗin nan ban san yadda zai ma in same su ba. An riga kuma an tashe ni, an ce lalle haka in bai ba wannan ba sati 2 in tashi in bar gidan. Ya ilahi, idan na tashi dai ban san inda zan koma ba, inda ba ni da inda zan zauna. Saboda yanzu an ce a cikin sati in ban ba da wannan kuɗi ba, lalle lalle in tashi in bar gidan. To, in na tashi kuma ni da yaron ban san inda zan je in faɗa sai Allah.
Yanzu duka waɗannan yaran naka ba sa gani, har wannan ƙaramin?
Duka duka kin gansu.
Ya sunan shi?
Adam.
Adam. Yanzu baya gani?
Baya gani. Sai na baka.
Sana'a me kake yi?
Yankan farce nake yi. In gini ya samu, in bai samu ba kuma yankan farce gini dai wanda da nake shi zan fita in je yi.
Shi wannan kata ana kai shi asibiti, shi wannan mai matsalar ƙwaƙwalwa?
Eh, ba a fara ba a kai shi asibitin, muna dai fafutuka da za a kai shi asibiti.
Wannan matsalar ta faɗo ta mu tashi kuma muna cikin tashin hankali. Muna cikin tashin hankali wallahi. Rashin gurin zaman nan, don Allah don Annabi a taimaka mana mu sami inda za mu zauna. Ga ƙananun yara, ga ni ma ga yanda nake. Wallahi tun da aka ce mana mu tashi ɗin nan ko bacci ba na iya yi. Ban san inda zan koma ba. Ko da hayar aka tambaya sai a ce wai 'ya'yanki nawa. Don Allah a taimaka mana da inda za mu zauna. Ko gidan haya ka je nema sai a ce wai 'ya'yanka nawa, in kana da 'ya'ya da yawa ba a baka ɗakin da za ka zauna. Ko da da kuɗin ka ba, bare kai da baka da kuɗin da za ka kama ɗakin da za ka zauna. Don Allah a taimaka mana. Ga ma namiji ba shi da sana'a. Duk fafutukar da take yi a ciki take ƙarewa, musamman ma inda ƙananun yara wanda in suka ce ba ni ba ka da shi sai dai su kama kuka.
Ya kike da larura sun da kika haife su yara ba ido?
To, sai dai Ubangiji Allah, Allah muna neman taimako. Ubangiji Allah.
Da haka kika yi renon su ba su da ido?
Ka na yi renon su.
Ke kike musu komai?
Ni nake musu komai har kawo yanzu. Daga ni sai shi, ba mu da mataimaki sai Allah.
Shi ne yasa nake buƙatar al'umma Annabi wanda ya Allah, Allah ya kawo mana ɗauki. Al'umma su kawo mana ɗauki a cikin wannan halin da muke ciki. Allah kuma ya taimaki duk wanda yake taimako saboda wannan Allah.
Ga wanda Allah ya ba ikon taimaka, za su iya taimakawa ta 0109299375, 0109299375, da Hausa 0109299375, 0109299375, 0109299375. Access Creative Helping Needy Foundation, Access Creative Helping Needy Foundation. Allah ya baku ikon taimaka kamar da kuka saba. Assalamu alaikum.